Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kusan kwana 11 da suka wuce, 15 ga watan Rajab da muke ciki, aka wayi gari da wata babbar musiba, wani babban bala'i, ibtila'i da ya auka wa mutanen ƙasar Turkiya, wato kudancin Turkiya da kuma arewacin Siriya, na wata girgizar ƙasa matsananciya wadda ta tafi da rayuka masu yawan gaske, salwanta dukiyoyi, ta jigata mutane, mutane suka shiga cikin wani hali mai wahalar gaske wanda har yanzu ɗin nan suna ciki. An wayi gari an samu girgizar ƙasa wacce ake cewa ta kai abin nan a matakin girgizar ƙasa 7.8, wanda wannan kuma mataki ne mai girman gaske. Ana maganar cewa sama da shekara 100 ba a ga irin wannan ba. Gidaje da dama suka rushe, yawancin gidajen ma da suka rushe gidaje ne waɗanda suke wato gidajen benaye ne, gidaje ne a cikin gidaje. An samu dubunnai sun kai ƙasa. Saboda haka aka samu mace-mace har zuwa jiya ana maganar cewa waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan girgizar ƙasa sun haura 41,000. A waɗanda suka ji raunuka kam wannan ba a magana, wannan dubunnai ne masu yawan gaske, banda asarar dukiya da har yanzu ba a iya tantance adadinta ba. A zuwa yanzu haka akwai gidaje kusan sama da 50,000 wanda suke tsaye kuma a kowane lokaci za su iya faɗuwa. Saboda haka mutanen da suke ciki gaba ɗaya an fitar da su, babu wani da yake zaune a cikin waɗannan gidaje wanda suka kai wannan adadi mai yawan gaske. Mutane da dama, miliyoyin mutane suna cikin wani hali na ƙaƙanikayi. Ga tsananin sanyi da ake ciki a yanzu a yankin, ga shi babu gidajen da za a kwana, babu wajen wanka, babu wajen kama ruwa, babu kyakkyawan wato babu abincin da za a ci. Abubuwa sun ƙara tsananta ƙwarai da gaske a wannan yankin. Saboda haka waɗannan ƙasashe suka yi shela duk duniya a kawo musu taimako. Babu shakka wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ubangiji Subhanahu wata'ala yakan jarrabi bayinsa duk sanda ya so. Yakan saukar da ibtila'insa ga duk waɗanda ya so, ya saukar musu da ibtila'i a kansu. Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi wasu daga cikinsu su yi shahada. Mutanen ƙwarai daga cikinsu Allah ya tashe su akan kyawawan niyoyinsu. Allah Subhanahu wata'ala yana saukar da wannan domin ya santo wato jarrabawa ga bayinsa, ga wanda zai yi imani da ƙaddarar Allah, zai yarda da cewa wannan hukunci ne daga Allah, kuma Allah in yi hukunci babu mai iya cewa don me. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Allah yana hukunci babu mai cin gyaransa a hukuncinsa. Allah yana da hikimomi cikin ayyukansa. Duka ayyukan Ubangiji Subhanahu wata'ala sun sifantu da hikima. Allah baya yin wani abu ba tare da wani dalili ba. Ubangiji yana yin abu da hikima. Allah ba azzalumin kowa ba ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an. Allah baya zaluntar mutane kowane irin abu. Inna Allah la yazlimu mithqala zarra. Allah baya zalunci gwargwadon ƙwayar komayya. Al'amuran Ubangiji duka cike suke da adalci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala yana yin abubuwan sa ne saboda hikima. Yakan saukar da irin waɗannan ibtila'ai don ya tsoratar da mutane, ya ja hankalinsu su ɗau izina daban-daban daga cikin irin wannan. Allah na cewa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba ma aiko da ayoyinmu sai dan su zanto tsoratarwa. Lokacin da aka kusufin rana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Har wasu suka riƙa ganin cewa ko saboda ɗansa Ibrahim ya rasu a daidai lokacin shine rana ta yi kusufi. Annabi ya fito yake gaya musu cewa inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi wa inna ma dhalika ayatun yukhawwifu Allahu bihima aw biha ibadahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rana da wata ayoyi ne biyu daga cikin ayoyin Allah, ba sa yin kusufi saboda wani ya rayu ko ya mutu. Ce sai dai aya ce daga ayoyin Allah da yake tsoratar da bayinsu da ita. Saboda haka wannan abu da ya faru, Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi da dama daga cikin bayinsa sun shahada. Sai wa yattakhidha minkum shuhada. Shahada kuma wani babban abu ne, matsayi ne da Allah subhanahu wata'ala yake ba mu wanda ya ga dama cikin bayinsa. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ash-shuhada'u khamsa, shahidai mutum biyar ne: al-mat'un wal-mabtun wa sahibul gharaq wa sahibul hadam wa shahidu fi sabilillah. Nabi ya ce duk wanda ya mutu a cikin annoba ya yi shahada, hakanan wanda ciwon ciki ya kashe shi ya yi shahada, hakanan wanda ruwa ya ci shi ya mutu ya yi shahada, hakanan wanda wani abu ya faɗo ya danne shi ko gini ya danne shi ya mutu shi ma ya yi shahada, hakanan wanda aka kashe shi a fagen ɗaukaka kalmar Allah shi ma ya yi shahada. Saboda haka a gurinmu dukkan musulmi na ƙwarai da suka mutu a cikin wannan yanayi sun yi shahada. Saboda haka shuhada ne a gurin Allah subhanahu wata'ala, wanda matsayinsu babban matsayi ne, shi ne matsayi na uku bayan annabawa da siddiƙai. Allah na cewa man yuti'ir rasula wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Saboda haka wani babban matsayi ne da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wasu ya kai su ta hanyar wannan, waɗanda su kuma Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da rashin lafiya da karaya da ciwuka da rashin abinci da rashin matsuguni, su kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba su ladansu cikakke idan sun yi haƙuri. Allah yana cewa inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana rubutawa, yana cikawa waɗanda suke masu haƙuri ladansu ba tare da lissafi ba. Allah yana cewa wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Ubangiji ya ce ka yi wa masu haƙuri albishir, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu lalle na Allah ne, halittarsa ne, mulkinsa ne, bayansa ne, kuma gare shi muke komawa. Allah ce to waɗannan suna da wato salawatu min rabbihim, suna da wato kusanci daga gurin ubangijinsu, sannan suna da rahama. Allah ce wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan su ne masu samun shiriya. Saboda haka waɗanda suke cikin wannan yanayi mawuyaci, suke fama da rashin lafiya ko suke cikin baƙin cikin rashin ‘yan uwansu, Ubangiji subhanahu wata'ala zai kankare musu wato laifuffukansu da wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala zai ɗaukaka darajarsu da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani musulmi wanda musiba za ta same shi ta gajiya, ta wahala, ko ta yunwa, ko ta rashi, kai hatta ƙayar da zai taka, face Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajarsa da wannan, kuma ya kankare masa zunubansa a dalilin wannan. Saboda haka muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya karɓi shahidansu da suka mutu a cikin wannan yanayi, ya karɓe su shahidai, ya ba su matsayin shahada fi sabilillah. Waɗanda kuma suke marasa lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaggauta ba su lafiya, ya yi musu abin da suke ciki na takuruwa da damuwa da baƙin ciki. Mun sani cewa ayoyin Allah subhanahu wata'ala suna da yawa. Mu da Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da mu Mu sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala babu abin da ya gagare shi. Ba wai sun fi mu laifuffuka ba ne yasa Allah ya musu haka, ba wai mun fi su nagarta ba ne shi yasa Allah ya ƙyale mu. Allah yana yin abin da ya so a san da ya so a inda ya so, kuma ya zanto aya ga wasu su faɗaku, su zanto cikin shiri. Allah ya nuna maka cewa rayuwarka gaba ɗaya a hannunsa take, kuma duk sanda ya so ya kama ka zai kama ka a sanda yake so. Ka shirya baka shirya ba, wannan kai ta ragewa. Mutum kada ya amince makarin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yana cewa afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Allah ce shin yanzu mutanen alƙaryu sun amince cewa azabar mu ta zo musu da daddare alhalin suna bacci, ko kuma sun amince ne cewa azabar mu ta zo musu da rana alhalin suna wasanni? Shin sun amince da makarin Ubangiji? Fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ba wanda zai amince makarin Allah subhanahu wata'ala sai mutanen da suke asararru. Mutanen nan lokacin da abin nan ya faru suna kwance suna bacci dab da asuba. Ba wanda ya kwanta da tunanin cewa haka za ta faru da shi, ba wanda yake wannan tsammani, ba wanda yake wannan tunani. Da yawa daga cikinsu ma sun kwana da burace-burace, sun kwana da alkawura na abubuwan da za su yi in gari ya waye. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala kwatsam sai azabarsa ta zo, ko kuma sai bala'in jarrabarsa ta zo a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sai gashi waɗannan rayuka duk sun tafi sun koma ga Allah. Wani da Allah subhanahu wata'ala ya so shi da rayuwa, ajalinsa bai zo ba, aka ɗauki kwanaki cikin irin wannan yanayi, amma daga baya kuma aka tono shi daga cikin ƙarƙashin ƙasa. Akwai ma jaririn da cikin ɓangorin gine-gine da suka danna uwar a ciki ta haife shi, ita kuma ta rasu. Akwai yara ƙanana da aka fito da su bayan iyayensu duk sun rasu, su aka fito da su da rai. Saboda haka wannan yana nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala shi ke riƙe da ajali. Idan ajalin mutum ya zo zai tafi, in kuma ajalin mutum bai zo ba, to ko ana ha maza ha mata, ana muzuru ana shahu, to sai ya ci, sai ya rayu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Ba ta baya yiwuwa da wata rai ta mutu, wato wani rai ya mutu sai da izinin Allah. Wani wato hukunci ne da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wa ajali, yayi wa lokaci. To duka waɗannan yana cikin ayoyin da za mu karanta daga cikin wannan abun da ya faru. Allah subhanahu wata'ala kuma a cikin irin wannan ya kama waɗanda suke masu laifi, waɗanda suke cikin laifinsu, wataƙila ma dubu-dubu suna cikin saɓon Allah, wannan abin ya zo ya same su, wanda su ma za su tashi akan abin da suke kai. Wannan yake nuna cewa ɗan adam koyaushe ya zamo cikin shiri, zanto cikin shiri in mutuwa ta zo ta same shi a cikin nagarta, a cikin kyakkyawan yanayi da zai samu Ubangiji subhanahu wata'ala a cikinsa. Sannan kuma waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba wa, wato ya kuɓutar da su, ko ya ba su zaman lafiya, ya kawar da su daga waɗannan musibu, ya kare su, su riƙa tuna ni'imar Allah da ya yi musu, su gode wa ni'imar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar biyayya gare shi, ta hanyar yi masa da'a, ta hanyar bin umarninsa, ta hanyar barin abin da ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat ilayhi ad-dunya bihadhafiriha. Wanda duk ya waye gari yana mai aminci a cikin jama'arsa, wato yana zaune lafiya a cikin jama'arsa, mu'afan fi jasadihi, sannan yana mai lafiya a gangar jikinsa, baya fama da wasu cututtuka, inda huqutu yawmihi, yana da abin da zai ci ya sha a wannan ranar, Fa ka'annama hizat lahu dunya bi hadafiriha. Annabi ya ce kamar an tattara masa duniya ne gaba ɗaya an bashi. Saboda haka wanda Allah subhanahu wataala ya kuɓutar ko ba su amno a cikin irin wannan yanayi, to su gode wa Allah, su gode ni'imar da ya musu, su tsaya kan yi masa biyayya. Saboda abin da ya faru ga waɗannan ‘yan uwa namu musulmi wanda suke cikin mawuyacin hali, miliyoyin musulmi a ƙasar Turkiya da kuma ƙasar Siriya suke cikin wani mawuyacin hankali, ƙasashen musulmi a ko'ina a duniya har ma da waɗanda ba na musulmi ba, suka shelanta tallafa wa waɗannan bayin Allah da abin da ya samu. Kowace ƙasa tana ƙoƙarin ta ga cewa sun kai wani abu na tallafi. Hakanan jama'ar kowace ƙasa suna ƙoƙarin su ma a karan kansu, ba wai a gwamnatance ba, su ma su yi wani abu na su tallafa wa ‘yan uwansu. Musulmi jiki guda ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Nabi yake cewa misalin muminai wajen yadda suke ƙaunar junansu, suke son junansu, suke tausayawa junansu, Annabi ya ce kamar jiki ɗaya ne. Idan gaba ɗaya ta kamu da rashin lafiya, sauran jiki gaba ɗaya sai ya kamu da zazzaɓi da rashin bacci. Saboda haka mu riƙa jin cewa haka muke, ‘yan uwanmu ne, mutum ya dinga ɗaukan cewa wani ne na kusa da shi ko ma shi ne abin ya faru da shi, yana buƙatar taimako. Saboda haka mu tashi mu tallafa wa ‘yan uwanmu. Wannan ta sa a majalisar Supreme Council for Islamic Affairs in Nigeria, a ƙarƙashin jagoranci mai martaba Sarkin Musulmi, Allah ya ƙara masa lafiya, suka fitar da sakula wadda aka yaɗa ta, suna kira ga musulmi na Najeriya duka, har ba da wanda ba musulmi ba, in yayi niyyar taimakawa, to a tattara taimako. Sun riga sun yi magana da ofishin jakadancin Turkiya wanda za su karɓi wannan taimako domin kai shi wannan wuri da wannan abu ya faru a can. Saboda haka suka shelanta karɓar taimako a garuruwa daban-daban irin su Legas, irin su Abuja, da har ma da nan Kano. Yana daga cikin santocin da za a kai wannan taimako. Kuma a nan Kano, ga duk wanda yake son ya kai taimako, to an zaɓi Jami'ar Bayero cewa ta zama ita ce cibiyar da za a kai wannan taimako. Jami'ar Bayero a Center for Islamic Civilization and Interfaith Dialogue. Ga duk wanda ya shiga Jami'ar Bayero ya tambaya center da ake cewa a taƙaice CCID, to a nan ne ake karɓar wannan taimako. Sun faɗi abubuwan da ake matsanancin buƙatar su ga duk wanda yake so ya taimaka. Daga cikin abubuwan da suka ambata akwai tantuna irin wanda ake kare sanyi da su, tantunan da ake kafawa don kariyar sanyi, saboda yanzu yankin da suke ciki ƙanƙara ce ma take zuba, kuma ga su a waje babu wurin da za su kwanta. Saboda haka akwai buƙatar wannan tantuna. Sannan yana daga cikin abin da suke buƙata barguna na rufa saboda kariyar sanyi, shi ma yana da cikin abin da ake buƙata. Daga cikin abin da ake buƙata akwai irin gas heaters ɗin nan, heater wanda suke amfani da gas, wato na'urar ɗumama wuri wadda take amfani da gas, ita ma tana daga cikin abubuwan da ake buƙata. Sannan daga cikin abubuwan da ake da buƙata akwai wato irin shimfiɗan nan ta bacci ta tafi da gidanka. Akwai shimfiɗa da take tare da abin rufa, duk a haɗe suke, wanda suke zuwa umara ko hajji, musamman dai aikin hajji, sun san irin wannan wato shimfiɗa. To ana buƙatar irinta. Sannan kuma ana buƙatar akwai banɗakuna na da wuraren wanka su ma na tafi da gidanka, saboda gaba ɗaya komai ya rushe, babu inda mutum zai yi wanka ko ya kama ruwa ko ya nan. Haka akwai buƙatar irin waɗannan banɗakuna na tafi da gidanka da guraren wanka na tafi da gidanka, su ma ana buƙatar su ga waɗanda suke iya samar da su, a samar domin a tallafa da su. Haka nan daga cikin abin da suke buƙata akwai generators Janareto wannan da muka sani, injin wato wuta, shi ma suna da buƙatarsa, domin kowane abu da ka sani na kayan wuta da kafe-kafe duk girgizar ƙasa ta tafi da su, babu komai. Lokacin da ƙasar take girgizawa ma kawai wuta ce ta riƙa tashi. Duk kayan na'urori na wutar lantarki gaba ɗaya sun lalace. Saboda haka ana buƙatar generators da za a yi amfani da su. To waɗannan su ne daga cikin abubuwan da aka shelanta ga waɗanda Allah ya hore ma za su iya samar da waɗannan abubuwa. Muna fatan za su samar da su kuma a kai can wato Jami'ar Bayero a nan center ta CICID, a aje akwai waɗanda aka wato za su karɓa a wannan gurin. Idan aka je aka ci taimako a kawo, to akwai suna nan za a same su a kullum kullum daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma za a same su. Kuma har cikin kwanakin hutu, Asabar da Lahadi, insha Allahu za a sami waɗanda za a ba mu wannan taimako. Sannan akwai account da suka bayar, akwai account na dala, akwai kuma account na naira wanda za a sa musu wannan taimako. Mun saukar da shi a shafi na Facebook ga duk wanda yake so ya ga account ɗin da zai sanya, sai ya wato ya je duba, zai ga bayanai da muka saki gaba ɗaya wanda suka shafi wannan. Fatan 'yan uwa musulmi za a taimaka a ga cewa an yi wani abu. Wannan taimako da za a yi shi kansa tawassuli ne na cewa ƙasar mu Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu daga fitintunu da bala'ai. Zaɓen da za a shiga kuma Allah ya sa a yi shi lafiya a gama shi lafiya. Wannan taimako da za mu bayar mu ɗauka tawassuli ne muke da shi. Allah subhanahu wata'ala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya zauna da ƙasar mu lafiya.